Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Na ji takaicin ƙarya ina neman mijin da zai bani abinci da aka min, in ji Ummi Zeezee. Rukayya Dawayya ta bayyana katafaren gidan da take ginawa. Tun a shekaran jiya aka fara yaɗa wani labari ɗauke da hoton Ummi Zeezee da ke bayyana cewa jarumar ta ce in dai har za ta samu wanda zai bata abinci ta ci ta sha, to kuma ya kankanta sana'arsa za ta aure shi, domin yanzu bata da wani buri da ya wuce ta ganta a gidan miji. Na ci karo da wannan labari a shafukan sada zumunta da jaridan yanar gizo da dama, amma rashin ganin sa a shafin jarumar ko a wani sahihin madogara ko gidan jarida ko mujallar da bata kwai sai da zakara, yasa ne watsi da labarin. Sai a yau jarumar ita ma ta fito inda ta wallafa hoton labarin kanzan kuregen gami da musanta batun. Ummi Zeezee ta wallafa a shafinta cewa, "Salam 'yan Najeriya, ni Ummi Zeezee ba ɗan jarida ko wanda ya hira da ni na ce masa ina neman mijin aure. Ƙarya ake min, domin a followers ina daga cikin masu ilimin wanda suke kula da sa ido da rayuwata gaba ɗaya. Sun san ina da saurayin da nake son sa, shi ma kuma yana so na fiye da kowace mace a duniya bayan mahaifiyarsa. Wanda ko gobe na ce ya fito mu yi aure, to zai turo iyayensa gidan mu a mana aure. Kawai dai ni ce ban sa aure a gabana ba yanzu, sai na gama karatu na digiri. Domin ni a makaranta diploma kawai nake da shi. Don haka na ji haushi sosai da wannan batun ƙarya neman mijin da aka min. Kuma abin da ya ban haushi shine da aka ce ina neman mijin auren da zai bani ci da sha, sai ka ce wata almajira. To ni ci da sha tun na fi ƙarfin su, wasu ma ciyar da su nake yi. Na gode, a sha ruwa lafiya." Sai dai wannan ya buɗe sabon shafin muhawara a shafin tsokaci, inda wasu ke ci gaba da bata haƙuri da rarrashinta. Wasu kuma na ganin kamar akwai fankama a zancenta, na cewa ta fi ƙarfin neman namijin da zai bata ci da sha. Wasu ko kan batun cewa ba aure a gabanta ne yasa suke mata martani, kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa, yayin da wasu kuma ke faɗin cewa ta ma ishe su da batunta. Kullum da sabon abin da za ta bijiro. A nan kuma jarumar Rukayya Dawayya ce ta wallafa hoton wani katafaren bene da take ginawa har an gama filasta, an sa tiles da windunan gilasai saura fenti kawai. Inda aka ɗauke ta a hoto tana tafiya a gaban gidan a jikin motarta gami da rubuta masha Allah la quwwata illa billah. Ko da ganin wannan hoto sai aka fara mata addu'o'i da fatan alkhairi na Allah ya bata ikon kammalawa lafiya. Inda ita kuma ke tabin masu addu'a tana amsawa gami da godiya. Tabbas hasashe na nuna in dai za a yi zube ban ƙwarya, matan Kannywood za su matuƙar ba wa mazan ruwa wajen tarin dukiya da kadarori da ababen more rayuwa. Wani abin mamaki shine ko da sabbin jarumai da ke tasowa za ka gansu ko ba mota akwai rufin asiri, ita ma ba a jimawa za ka ga sun fara hawa. Mazan ko da dama su je yau. Har manyan da suka yi shura wasu su fama da rayuwa suke, amma matan suna fantamawa, wanda wannan makala ce da aka daɗe ana tattaunawa. Sai dai kuma lamarin Allah dama kowa da arzikinsa ake haifarsa, da fatan Allah ya ba wa kowa rabansa na alkhairi. Abin dariya baya karewa. A jiya kuma wani bidiyo ne ya bulla na wani mai maganin aljanu da yake amsa tambayoyi kan aikinsa na cire aljanu. Sai dai a wani bayani da ya yi na cewa aljanu ne suka rene shi tun yana jinjiri, ya ɗauki hankula, inda aka dinga wallafa bidiyon ana dariya game da ƙaryata shi. Ko ya za ku kalli wannan jawabi nasa?
Wani abu na da zan daɗa ɗora ka. Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa ta faɗa rijiya aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta. A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta ban nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wani aljani ne bai san ni ba. An fahimta?
Haka.
To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Ita Ummu Siben muna shekara 9 yanzu muna da ƴaƴan.
Sannan ya dawo da kai nan
Eh, na dawo na garin ma na yi aure ma bayan na yi karatu. Sarkin aljanu Suleiman ya bani yarsa na aura. Ƴan nan tasa yanzu muna da ƴaƴa na aljanu ni da ita guda huɗu.
To.
To ya kwa za a yi ni ban zama rabi na aljani rabi na mutum ba?
To ya ake da mata kuma na gida?
Matar gida ta san aljana, aljana ta san matar gida.
Ta yadda a haka aka yi aure.
To ai aljana ta riga matar gida. Ka ko dole ne zaka gabatar da kanka ka ce to ni ina son aure ki amma ina da aljana. To shine aka zauna muraran muraran matar gida tana ganin aljana, aljana tana ganin matar gida. Shi ya subhanallah alhamdulillah dai ai ni ango na tsakiya. Kana fahimta ta? A Ƙofar Na Isan kuma ɓangaren da nake sunan ɓangaren Lokon Makera.
A lokacin makera ɗin kuma ina nan a hauren motoci. Daga Ƙofar Na Isa aka tura ni zuwa Maiduguri, makarantar Malam Adamu Ɗan Kilori a nan unguwar Gwangi. Na yi karatun Alkur'ani, tafizul Qur'ani na shekara 10. Daga tafizul Qur'ani na tafi Sokoto, makarantar Sharu Jinedu a nan Hubbare, unguwar Gidadawa, na yi karatu na shekara 4. Daga Hubbare aka yi mun tsani na tafi zuwa Jami'a Azahar a ƙarƙashin Shehu Abdul Fatahi Duhi. Na yi karatu a ɓangaren traditional medicine, na yi akan geography, na yi karatu akan halayen ɗan adam, shine ake psychology and sociology in the Holy Quran. Kuma bayan wannan na yi akan ɓangaren lafiya, ɓarin magunguna na ɗubbu, don ɗubbu daban, tsubbu daban. Ɗubbu magani, tsubbu bokanci. To ni ɗubbu na karanta, ilimin magani, wanda kuma ba alfahari zan ba, da godiyar Ubangiji ni ne jagoran masu magani na jihar Kano gaba ɗaya.
Masha Allah. To kamar yadda masu kallo suka ji tarihin malam a taƙaice, ko ba tambaya an san cewa malam kwararre ne a fannin magunguna.
Alhamdulillah.
Da fannin sanin halayyar aljanu.
Gaskiya ne.
Da farko za mu fara sanin wai menene bambancin aljani a duniya da kuma mutane? Bambanci.
Inda tambayar take, abinda tambayar take farko, me Allah ya haɗa ya cuɗanya ya halitta aljani? Wannan ita ce tambayar farko. To an halitta aljani da abubuwa guda biyar: darma, azurfa, wuta, ƙudura, kumfe kunu. Su suka tabbatar da aljani, aka ce kuntu jinnu. To wannan su ne abubuwan da aka halitta aljani. To kuma da aka halitta shi, Allah ya kasa su kaso huɗu. Akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafurai. A kafuran ma, kafuran sun kasu kaso biyu, musulmin sun kasu kaso biyu. A cikin musulmin akwai ruhanai, akwai jinin nasibina. A kafuran akwai jinin shaɗini, akwai jinin marid. To kaji yadda wannan.
To akwai wata alama da ake ganewa, misali idan jinni sun shafi mutum, mecece alama, wani alamomi ne suke bayyana haka?
Kamar ka je asibiti ne ka karɓi kati, akwai wani likita ana kiransa consultants, zai riƙa maka tambayoyi, ya kake ji, ya kake ji. To su ma ilimin aljani in ya shafi mutum suna ba da alamomi guda ɗai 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 har zuwa 12. Akwai guda shida zahiri, akwai shida baɗini. Shidan nan na zahiri shine wanda yake cewar mutum zai riƙa samun faɗuwar gaba, tsoro, fushi, gaddama, zai kasance kuma duk abin da ya kulla ya kiwa. In aure zai nema, sau nawa zai kasance ba zai yiwu ba. To wannan shine alama aljani ta zahiri. Alama aljani ta baɗi ne kuma shine za a samu mutum yana mafarkin kadangare, mafarkin kyanwa, mafarkin ruwa, mafarkin saduwa na jima'i, sai kuma mafarkin jirajirai, sai kuma mafarkin namun daji. To shi ma ɗaya daga cikin wannan an gani shine alamar aljani ya shafi mutum a baɗi ne sosai kuwa.
Na'am. To akwai wata wai da ake magana, misali a isu ɓangaren aljanin, ana cewa akwai wata wai Ummu Subiyan.
Aljana Ummu Sibiyan.
Akwai ta ko kuwa dai mutane ne suke?
Akwai aljana Ummu Sibiyan. Ita wannan aljana Ummu Sibiyan daga cikin tsofaffin aljanu tana ciki. Na farko dai ita ce wacce ta riƙe duniya aljanu kafin zuwan Annabi Adamu alaihi salam. Dan lokacin da Allah ya yi duniya, to ba mutane a ciki, aljanu ne. To mai jagorancin aljanun Ummu Sibiyan ce. Ummu Sibiyan kuma a lokacin da Allah ya kawo mulkin Annabi Suleiman, ya aika a ce ta zo, ta ce ba za ta zo ba. Aka sa mala'ika Jibril alaihi salam ya ɗauko ta, ikawa Annabi Suleimanu, i matsa ta, ice me dalilin da kika ce ba za ki zo guri na ba? Ta ce kai Allah ya halitta ka da rahama, ni kuma ya halitta ni da azaba dan kan na cutar da kai. To shine yasa ba na son na zo gurinka dan kan na cutar da kai ko al'ummarka. Sai tambaye ta ce to kina da illoli? Ta ce ina da illoli. Me illaki? Ta ce ni nake haifar da gobara ba dalili, ni ce nake haifar da haɗari, ni nake haɗa faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ni ce wacce nake sa ciwo iki warkewa. Duk jinjirin da za a haifa kafin ya zo zan sa hannuna in tare shi.
Ita wannan
In juya, ta dai Ummu Sibiyan, ta juya bayan jinjirinta da ki gadon bayansa, yaro ya ƙara, ta ɗauko ƙaramin aljani ta haɗa shi da shi, ta ce kurayi gaba ɗaya. Shi ne ma kaga likitocinmu na ɓangaren mu na lafiya, in ɗa bai kuka ba za a juya da ki tsakiya bayansa, za ka je wannan kuka. To an samo ne daga Ummu Sibiyan. To wannan
Kenan aka yi wa mutum haka bata zo kansa ba kenan?
Eh, ita bata zo ba. To kuma wannan yi masa shine ibada cewar yaron yana da lafiya, zai ci gaba da rayuwa.
To ai wasu na cewa duk mutumin duniya yana da irin nasa aljanu da suke rayuwa.
Ai ba wasu bane, Rasulillahi ne aka tambaye shi.
Aka ce, ya Rasulullahi, ɗan adam, dukkanin ɗan adam yana da aljani. Ce ni kaina, shi kansa Rasulullahi ya ce na musuluntar da aljani na saboda ibada ta tasa ba zai cutar da ni ba. Sai su kuma suka sake mata tambaya, suka ce, to ya Rasulullahi, ina ne wajen zaman aljanu? Ya ce duk gidan da ake la ilaha illallah, aljanu suna zama guri ɗaiɗai har guda tara. Aljani yana zama dokin ƙofa na ƙofa gida da za a shigo. Aljani yana zama a banɗaki. Aljani yana zama a gurin hura wuta. Aljani yana zama gurin aje shara. Aljani yana zama gurin da ake zuba ruwa ko rijiya. Sannan aljani yana zama dokin ƙofar da za a shiga ɗaki.